Saƙon mai ɓarota zuwa ga Adam A. Zango. Adam A. Zango, babu kokonto yadda kake Batijjani, kai ɗan uwanmu ne. Abin da ya ɓata maka lallai ya ɓata mana. Abin da ya faranta maka zai faranta mana. Ko muna maka nasiha, muna ko faɗakar da kai da duk abin da zai faru ka yi haƙuri. Ka yawaita faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana duk wanda Allah ya jarabce shi da wani abu na ɓacin rai, musiba ta faɗa masa, to ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ko da wani abu ka rasa, in kai wannan addu'a insha Allah sai ka samu wanda ya fi shi alkhairi. Idan musiba ta faɗa maka, riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adam A. Zango, Allah zai yaye maka. Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan nan, Adam A. Zango, matsayinka na Batijjani ɗan uwa, a cikin wurin ɗariƙar Tijjaniya akwai istighfari, akwai salatin Annabi, akwai la ilaha illallah. Waɗannan abubuwan sun ishe ka magani. Duk abin da ya dame ka, riƙe istighfarin nan, riƙe salatin annabin nan, riƙe la ilaha illallah nan. Da kulli shay'in saqalun wa saqalul qalbi zikrillah, zikrullah. Kowane abu yana da magogi, magogin zuciya shine zikirin Allah. Kana tunanin cewa wannan ɗaukaka da ka samu da wannan suna da ka samu a duniya, Allah ba zai jarabce ka ba? A'a, ka kaddara cewa wannan soyayya ce ma ta Allah ya sa ya jarabce ka da abin da kake ciki, saboda manzo Allah yana cewa.